Gabata yana da wani masihircinsa. Kasan illa man rahimallah, galibi masu mulki da yawa masu mulki suna da matsafansu, sai waɗanda Allah ya ji kansu suna nan da bokayensu, masu musu duba, masu musu tsafe-tsafe, masu musu duk abin da suke musu. Annabi ya ce shi ma yana da masihircinsa. Lokacin da girma ya kama wannan masihircin, sai ya gaya ma shi mai sarautan, ya ce mishi, ranka ya daɗe, a nemi wani yaro mai basira, mai fahimta, a turo shi in fara koya mishi harkan nan na tsafe-tsafe, saboda in na mutu kar ya zama an rasa wadda zai ci gaba da wannan aiki. Shikenan aka nemi yaro mai basira, aka tantance, aka tura mishi. A hanyar da yaron yake tafiya koyan sihirin, to sai aka yi dace, akwai wani mai ibada wadda yake tare da addini. Yaron sai yakan tsaya a gunsa, sai ya ɗan ji kalmominsa da bayanansa, sai ya wuce. Ƙarshe sai ya zama duk lokacin da zai tafi ko in zai dawo sai ya tsaya. Annabi ya ce har ta kai ma in ya tafi a makare wajen bokan sai ya buge shi, in zai dawo ne ya tsaya ya je gida a makare sai a buge shi. Sai wannan malami sai ya ce mishi, in bokan ne ka makara a gunsa, ka ce mishi ka tsaya aiki a gida ne, in a gida ne ka makara, ka ce wannan bokan ne ya baka aiki. A haka ya yi ta ɗiban ilimi da tauhidi. Cikin taimakon Allah, rana ɗaya ya fito zai tafi gida. Annabi ya ce sai ya samu wata dabba ta tsare hanya. Waɗansu suka ce zaki, waɗansu suka ce wata ƙatuwar macijiya ta tsare hanya. Sai ya ɗauki dutse ya ce, yau zan fahimci abin da bokan nan ke koya mini ko abin da malamin nan ke koya mini, wanne ne Allah ke tare da shi. Sai ya ce, ya Allah, idan al'amarin malamin nan shi ne mafi soyuwa a gunka Allah, in na jefi dabban nan, Allah ka kashe ta. Allah, in abin da wannan malami yake koyar da ni shine mafi soyuwa a gunka sama da abin da bokan nan ke koya mu, Allah in na jefi dabban nan da wannan dutse, Allah ka kashe ta. Kaga kenan in ba shi bane to ya batta daranta. Yana jifanta sai ta faɗi ta mutu. Gaskiya ta bayyana ko? Mutane sai suka yi mamaki, wane? Sai aka fara zuwa gunsa. Duk wanda ya zo sai ya ce mishi ka yi imani da Allah, ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo ya musu addu'a su warke, masu barsu su zo ya musu addu'a su warke, masu cututtuka su zo ya musu, kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani.